Ganinki a daidai wannan lokacin a kuma cikin wannan yanayin ya tabbatar min da ƙudurin da yake cikin zuciyarki.
Wannan ba ƙuduri na bane, Abba.
Ƙarya kike yi, Munaya.
Munaya, ko dai so kike in yi nadama?
Nadamar haihuwata?
A'a, ina nadama ne saboda na kasa baki tarbiyyar da za ta amfane ki wurin sarrafa akalan rayuwarki a daidai lokacin da ya dace. Na yi nadamar koya miki sanin daidai da kuma rashin daidai. Gashi santsi ya kwashe ki, kin biye wa igiyar soyayya da za ta kai ki ta baro ki.
Ka yi haƙuri, Abba. Ka bar ni na riƙe wannan igiyar da yake jana domin farin ciki na yana tattare da ita. So nake kai min izini domin ni ma a karan farko ina so in yanke hukunci.
Amma ka kusan matsayin 'yata, ita kaɗai na haifa. A yanzu haka akwai manyan kamfanoni da na mallaka waɗanda suke zaman jiranta. Kai kuma a yanzu me kake da shi?
Idan ina da 'yarka, na mallaki dukkanin abin da ta mallaka.
I say get out!
Alhaji, ya kamata ka sani cewa shi fa aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara sai an yi, babu wata makawa.
Ka ji haushin marin da ne maka?
Mutanen gari suna min kallon mutumin kirki.
Kana nufin hadda iyayen Munaya?
Dama baka sona?
Ni ko nake son ki, Munaya.
Da kana sona da ba za ka miƙa wa mahaifina hannu ka ce ku gaisa ba. Da kana sona da ba za ka yi sa'insa da mahaifina ba. Gaskiya na yi takaicin abin da ka aikata.
Shi ne zai biyo ta ya zo har nan gidan? To zan ga ta yadda zai yi ya koma.
Wani ne ya shigar da ƙara a kanka, kana neman masa mata. Ye?
Yanzu nan Alhaji Ramadan ya kira ni yake shaida mun cewa wannan yaron mai kunnen ƙashi ya bi ta har garin Jos.
Ya bi ta har can?
Ya isa haka! A kanki babu wanda zan raganwa. Kin san me ya kawo ki nan garin? Kin zo nan garin ne saboda ki zama matata. Saboda haka na ci alwashin duk wanda ya raɓe ki, wallahi tallahi sai na ga bayansa. Idan kuma ban sami yadda nake so ba, ni da kaina zan illata rayuwarsa wallahi.
Sunana Ummu Salama, amma ana kirana da Ummita saboda sunan mahaifiyar mahaifina ne.
Kin taɓa yin aure ne?
Na'am.
Al'ada irin tamu, duk sanda saurayi ya zo gurin budurwa, tabbas hakan yana nufinta da alkhairi ne. Kuma zuwa na ina son ne mu kulla wani alkhairi tsakanina da ke na har abada.
Ba mu fahimci me kake nufi ba.
Ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina sha'awar na yi rayuwa da ke ta har abada. Ina fatan zan samu karɓuwa a wurin ki.
Me yasa kika min ƙarya?
Ƙarya kuma? Wani irin ƙarya ne maka?
So munafuka, makira algunguma, matsiyaciya.
Wai ki Mariya, me kika ɗauki kanki ne? Ya kamata ki sauke wannan jijji da kan da kike yi. Duk mutumin da kika gani a sama zai iya dawowa ƙasa. Haka duk mutumin da kika gani a ƙasa wata rana zai iya haura a sama. Dan aiki fa ba wulaƙantacce ba ne.
To kaga, ni fa bana son fitina. Tun da zamanta a gidan nan abin da zai riƙa haddasawa kenan. To ta haɗa kayanta ta bar gidan gaba ɗaya.
Ban gane ba.
Wai kai wani irin mutum ne? Me yasa baka da zuciya ka yadda zuciyanka kare ya cinye? Ka sake ni mana!
Wai da kashe ni zaki?
Ai na gaya maka dama ni ce ajalinka.
Ni kuma ina mai tabbatar miki da cewa wallahi ba zan sake ki ba.
Jabir, ni fa 'yar uwarka ce. Wannan abin kuma fa 'yar aiki ce.
Na san cewa idan har aka raba auren nan ba za ta taɓa samun kamar sa ba.
Zan amince, Jabir, da duk abin da kake so. Dakata.
Ina jin kunyan abin da zan faɗa muku. Ni matar aure ce.
Kaɗai ke maganinta. Azal, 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 azal. Komai yayi zafi, Allah maganinsa, kar ka nuna haufi, kar da ka ƙosa. Allahu na nan musa zuciyarmu, shi za ya fi da mu a cikin kunci. Azal.
Sweetheart, wadan Allah har yanzu kina nan kina danne dannen wayan nan naki? Har na shirya na yi komi. Sweetheart, ki ji tsoron Allah, ko abin kari baki bani ba fa. Ni na haɗa wa kaina.
Kaga wani page ne suke sa kalaman soyayya masu daɗi, zo ka ci.
To aikin fa, ba za ki je ba ne? Na kamar kin shirya, tashi mu je sai in sauke ki.
Ka je zan je, ka je zan zo.
Ni ko ina na ajiye abin nan ne? To. Ke kuma daga ina kike haka? Kika faɗo haka?
Daga gida mana. Kin ga ruwa na ɗibo.
Sai ki tsaya a can inda kika ɗebo ruwan ya doke ki ke kaɗai.
Ruwan na hada ke zai buga. Boss ɗin kina nan?
Yana nan mana, da ina kika yi tunanin zai je?
Kash. Dan Allah ki gaya mun gaskiya, ban san wulaƙanci, ki gaya mun yana nan ko baya nan.
To wai ke Azima kin ma san gaskiyan balantana a gaya miki shi?
Please.
To baya nan.
Ina ya je?
Ya je Abuja, sai gobe zai dawo.
Ana ji wani sanyi a raina. Baƙo nai.
Baƙo? A ina kuka haɗu?
A asibiti, kuma adireshin gidan nan na bashi. Kin san dai ba zan bashi adireshin gidana ba.
Azima, ke fa ba kya rabuwa da janyo wa mutane masifa da bala'i ba.
Wannan ka ba su a pharmacy. Idan Allah ya kai mu next week sai ka dawo ko?
Doctor, akwai matsala fa.
Ka yi haƙuri, Allah ya baka lafiya. Allah ya ƙara sauƙi. Next.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Yawa, barka dai. Ke ce Azima Ilyasu?
Eh, ni ce.
Me yake damunki?
Ina yawan jin ciwon kai.
Sai kuma me?
Shikenan.
Ba zazzaɓi kuma?
Babu.
Amai fa?
Ba na yi.
Kina samun bacci isasshe kuwa?
Eh, ina bacci.
Gashi wannan, za ki je lab za a miki awon jini sai ki kawo mu.
Awon jini kuma?
Eh, awon jini.
Haba likita, daga ciwon kai sai kuma awon jini?
To banda abinki malama, ta yaya za a iya gane abin da ke damunki in ba auna jininki ba?
Kuma fa ta jijiya za a iba ko?
Kina da matsala da hakan ne?
Ni wallahi tsoron allura nake yi.
Kin ga, ki yi haƙuri. Na lokaci ɗaya ne kuma da an ɗauka shi kenan. Tashi ki je, ki yi haƙuri.
Kina ji? Kin ga yadda yake tarairaya ta, yake lallashi na. Kin sani ina son namiji mai lallashi.
Har yanzu fa Azima, labarin shirme kike ba. So nake ki gaya min yadda aka yi kuka saba da shi har kika janyo shi gidan nan.
Kin ga, ba na je asibiti gwajin jini ba? Ranar abin ya faru. Bayan na dawo daga gwajin jini, na kai masa sakamakon, ya duba ya gani ya kalle ni.
Daga kallo ɗaya?
Malama Azima, kwantar da hankalinki. Matsalar da ke damunki 'yar kaɗan ce, ba mai yawa ba.
Me yake damuna?
Wata 'yar malaria ce 'yar kaɗan take son wahalar da ke. Amma kar ki damu. Insha Allah zan rubuta miki magani sai ki je famasi ki siya.
Alhamdulillah. Ai ni na yi tunanin ma hawan jini ne yake damuna.
Hawan jini? No, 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 no. Ki daina wa kanki irin wannan fatan.
Ban kai ba ne?
A'a, ba ki kai ba. Ke da ko shekara 30 ba ki kai ba? Kike tunanin hawan jini? Me yake damun ki?
Ai a wannan lokacin ko ɗan wata 30 ne zai iya samun hawan jini.
To amma dai ban da ke. Dan ke da ganinki hankalinki a kwance yake.
Haba likita, yanzu na yi maka kama da wanda hankalinta ke a kwance?
Sosai ma kuwa.
A dai bar kaza cikin gashinta kawai, amma kowa da abin da yake damunsa.
To amma dai ya kamata a dinga gode wa Allah. Duk abin da mai gida ya kawo, a karɓa a yi haƙuri kuma a daina sawa kai damuwa.
Mai gida kuma? Wa ya gaya maka ina da mai gida?
Amma kuma ai baki kama da wacce ba ta da miji ba.
Me ka gani a tattare da ni ka ce ina da miji?
Abubuwa da yawa.
Kamar me kenan?
Komai ma.
To gaskiya ba haka ba ne. Ba ni da miji.
Amma rabuwa aka yi ko kuma mutuwa yi?
Eh to, duk dai abu ɗaya ne.
No, ba abu ɗaya ba ne. Idan Allah ya ƙaddara rabuwa aka yi, da yiwuwar a koma in Allah ya hukunta haka. Idan ko mutuwa aka yi, kin ga an rabu kenan har abada.
Wannan ɗin ma a wurina tamkar mutuwa ce. Da ni na san ba za mu koma zama ba har abada.
To Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Ai ya ma zama, domin insha Allah zan samu wanda ya fi shi.
Amma dai duk da ban san shi ba, gaskiya ina taya shi jaje, domin ya yi rashi da ya rabu da ke.
Me yasa ka ce haka?
Gaskiya ya rasa mace mai hankali da kamala.
Kai dai dakto ba haka kake nufi ba.
Amma Azima baki da hankali. Kawai daga zuwa asibiti sai ki saki jiki ki ta hira da mutum bayan kin san kina da miji?
Kina ji ya burge ni ne. Ya iya kalamai masu daɗi. Sannan idan na gaya masa ina da miji ba lallai ya tsaya ya kula ni ba.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Gaskiya Azima lahirar ki da kallo.
Ba na son wulaƙanci, ke waye san ma abin da kike yi.
Ai ni abin da nake yi bai kai naki ba saboda ni bana kula kula irin naki.
Kin ga Azima, ni fa iya wannan ne tsakanina da shi. Waya kawai za mu dinga yi. Hira kawai za mu dinga yi a waya ina jin daɗi.
Kuma he kika rasa duk inda za ki kai shi sai gidana ko?
To ni ina da wanda za ta rufa min asiri ne bayan ke?
Wallahi Azima, duk sanda kika yi ido ɗaya da wala kiri to kar ki ce kin sani saboda abubuwan ki sun yi yawa.
Yanzu dai ki adana wa'azinki, bari in fita kunyan gayan nan. In ya zo ya tafi, in ya so duk abin da za ki faɗa ma sai ki faɗa.
Yanzu yana ina?
Ya ce min yana hanya, kuma nan gidan na ce mai ya zo mu haɗu. Ki bari in ya zo ya tafi, duk ma abin da za ki gaya min sai ki gaya.
Allah ya shirye ki.
Yauwa, kuma na ce mishi ke yayata ce. Sunan shi Samir idan ya zo.
Allah ya kawo shi lafiya.
Kuma ga unguwar ma na ji shiru. Bayan da mu kawo gidan ba?
To ai ni ta ce min idan na zo nan batati. Kuma lambobin gidajen gaba ɗaya na ga duk sun yi fading.
Ki? To ka kira ta mana.
Kawai ina ga haka za mu yi min taka birki kawai in kira ta in ji inda take. Na kasa gane gidan wallahi.
Gaskiya to bara mu fakin kawai ka kira ta. Barka mu zo mu wuce gidan ma.
Gaskiya.
Kin san me? Wallahi ban taɓa ganin mai taron aradi da ka irin ki ba. Ke ni lamuran ki fa tsoro suke bani, Azima.
Kinga. Kinga ga mashi nan ya kira ɗan halak. Hello?
Ga mun shigo layin amma ni na kasa gane gidan.
Ok, za ka ga wani gida fari mai baƙin gate, number 30.
In dai ba so kike in tawala gigi a layin nan naku ba, dan Allah ki fito kawai.
To shikenan, gani nan zuwa. Kinga, bari in je in taho da shi.
To ni ma bari in shiga ɗaki na in ba ku wuri.
Ka gama ina tunanin fa mun zo ƙofar gidan nan.
Ah, ba ita ce nan?
Ƙwarai ita ce.
Kan abokina, amma dai wannan auren ta za ka yi ko?
Insha Allah. Ai tun daga ranar da na fara haɗuwa da ita, na sa ma raina in Allah ya ni mijinta ne.
Gaskiya dan na ga ka tsinci dami a kalmar mutumina. Amma budurwa ce?
No, ba budurwa ba ce, ta taɓa aure.
Sakin wawa dai kenan.
Ai wannan ta wuce sakin wawa. Sakin mahaukaci zaka ce.
Gaskiya ne dan wallahi ta yi.
Dan ba wani mai hankalin da zai auri wannan ya sake ta.
Gaskiya. To shikenan kawai ka gane in kuka gama sai da an ɗauke ka.
To ba damuwa, da Allah kar ka daɗe, dan ni ma ba zan wuce awa 1 ba insha Allah.
Ba damuwa. Zan dawo kafin awa 1 insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yau sannun ki.
Gulma ta ake kenan.
A'a. Idan ma an yi gulmar taki ai laifinki ne.
Me na yi?
Laifinki ne da kika cika kyawu da yawa. Kin ga ko dole a yi zancen ki.
Kai dai ka cika tsokana. Ina kyan yake ana?
Ai kin san dama kyawawa ba sa ganin kyan da suke da shi, sai dai a gani a faɗa musu.
To na gode. Ashe ma kana ƙofar gidan muke ta waya.
Eh wallahi, ni ma ban san na ƙariso ba sai da na ga fitowar ki.
Wancan waye da na ga ya aje ka ya tafi?
Aiman kenan, abokina.
Shi ne bai tsaya mun gaisa ba?
No, zai dawo ya ɗauke ni. Kin ga idan ya dawo sai ku gaisa.
To shi kenan mu je.
To bismillah.
Shigo.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Me za a kawo maka?
Da wuri haka?
Eh mana, ai nan kaman gida ne.
To. An bani zaɓi duk abin da nake so?
Sosai.
Gaskiya ne. Amma gaskiya yanzu yunwa nake ji.
Kana cin jollof ɗin spaghetti?
Sosai ma kuwa.
To minti 1 zan ci in kawo maka.
Ni kam ina yayar taki take?
Tana ciki, bari in kira maka ita ku gaisa.
Ok, to shikenan.
Hello mijina.
Matata, ya kike?
Lafiya ƙalau, ya Abuja?
Na baro Abuja, yanzu haka ina hanyar Kano.
Kano kuma? Har kun gama workshop ɗin da kace za ku yi?
Eh, mun gama.
Amma ba ka ce min kwana 3 za ka yi ba?
An rage kwana ɗaya har mun gama. An sallami kowa, nan da awa 1 zan ƙaraso.
Awa 1?
Eh mana, na ji kamar ba kya farin ciki da ganina.
A'a, ba haka ba ne. Na ga ban san za ka dawo ba ne kuma gashi ban haɗa maka komai ba.
Laifina ne, ban kira ki ba tun kafin na taso. Kar ki damu.
Shikenan, to Allah ya kawo ka lafiya.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gashi akwai matsala. Bari in je in samu Azima.
Kana zaune na baka kai kaɗai ko?
Har kin dawo kenan?
Na dawo.
Gaskiya ne, sannu da aiki.
Yawa.
Wa alaikum salam. Anti, na wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Sannu.
Azima, ki ɗan same ni a ɗaki, ina son mu ɗan yi magana.
To shi. Ina ɗan zuwa.
Ok, a dawo lafiya.
Azima, akwai matsala.
Me faru?
Yanzu Jabir ya kira ni ya ce min yana hanyar Kano, ya kusa isowa.
Yaushe?
Yanzu nan ya kira ni.
Amma ba kin ce min yayi tafiya ba kuma ba zai dawo yanzu ba?
Ni ma na gaya miki yanzu ya kira ni yake ce min ya gama abin da ya je yi Abuja, gashi dan yana hanya ya kusa isowa, kuma wallahi ya zo ya ganki da mutumin nan shikenan kashi na bushe.
To yanzu ya za a yi kenan?
Abin da za a yi, ki gaggauta zuwa ku gama abu hirar da za ku yi, ki sallame shi ya tafi, don wallahi Jabir ya zo gidan ne ya ganki da ke da shi shikenan ni kan tawo ta ƙare.
Kina ji? Na ɗaura mai spaghetti, yanzu nan zan kai mai ya ci. Ni na san da zan yi ɗauke mai hankali ne ya ci mu tafi mu bar gidan.
To don Allah ki sauri.
Yawa, amma na ce mishi ke yayata ce. Ya kamata ki koma falon nan saboda kai ya gane wani abu.
Zan je ni, amma don Allah don Annabi ki sauri, kin ji?
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sorry fa, ta barka kai kaɗai ko tana kicin ne tana aiki?
A ba damuwa. Ai na san tana can tana ta aiki.
Tun san da kuka haɗu ta bani labarinka.
Tana faɗa miki ina ta damunta ko?
A'a, ni bata ce min haka ba, ce min tai kana da kirki sosai.
Eh to ai ni a ganina ai ta fi ni kirki. Tunda kin ga tunda muka haɗu sai yau na samu na zo inda take.
Eh haka ne, amma ka san komai sai Allah ya yi. Sai Allah kuma ya bada iko.
Gaskiya ne.
Kuma duba da yanayin aikinka, kaga dole ai maka uzuri.
Haka ne. Gashi ta gaya min ke ce yayarta ko?
Eh, ni ce yayarta.
Gashi in aka yi duba da yanayin jikinku, wani sai ya ɗauka ita ce yayar ke ce ƙanwar.
Haka ne ai, kuma gashi kaga ba ita ce ma wacce take bi na ba.
Ikon Allah. To ai ni in bacin yanzu na ji daga gare ki, wallahi zan ɗauka wasa take faɗa min.
Haka ne, ka san kowa da irin yanayin jikin shi.
Gaskiya ne. Amma ya mai gidan naki?
Yana nan lafiyan shi ƙalau, gashi ka zo ka samu bayanan, amma dai ya san da zuwanka.
Ya san da zuwa na? Kenan har ta bashi labari na?
Eh, da yake lokacin da Azima ta zo bai fita ba, dama yana ta zolayanta yaushe za ta kawo mai sirikin shi. Gashi ka zo ka samu bayanan.
Ikon Allah. Ba rabon dai mu haɗu yau. To amma insha Allah na san in na dawo za mu haɗu da shi.
In Allah ya yarda. To kaga, bari in je in karɓi abincin nan, in ya so ta zo ta taya ka kuyi hira.
To na gode.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa. Dan Allah i sauri ki kai masa, ku samu ku gama ku tafi.
Saboda na je na zauna da shi, na ɗan yi hira da shi, yanzu kawai ki samu kina kai masa yana gama ci kawai ku tafi.
To shikenan.
Waye?
Mustapha ne yake ta kira na.
To ki ɗaga mana.
Ba zan ɗaga yanzu ba, zan dai kirawo shi anjima.
To.
Yanzu mu gama da wannan tukunna.
To maza jiki. Azima, to.
Ga abinci na kawo ma, bari in je in kawo maka ruwa.
Ina ta saki ɗawainiya ko?
A'a, ai an ce baƙonka annabinka.
In ji wa?
In ji Hausawa.
Ba kya rabo ke ma da abin dariya.
Ina ruwa?
Yana fresh mana, je ki ɗauka ki kai mishi.
Mai sanyi ne?
Dan Allah ko ruwan jego ne, ki je ki ɗauka ki kai mishi, ba mu da lokaci Azima.
Azima.
Na'am.
Kina ina?
Ina wajen aiki.
A'a, ba kya wajen aiki. Kin bar wajen aikin ki tun ɗazu.
Wa ya gaya maka?
Daga wajen aikin naku nake.
Me ka je yi?
Ke na je nema.
Amma baka kirawo ni ba ka bi ni gurin aiki?
Madam, kina ne ya faɗi. Ki baro inda kike, ki kawo min kiɗinki dan na yi mantuwa akwai abin da zan ɗauka a gida.
Gani nan zuwa.
Ki yi sauri fa, don jira na aiki a ofis.
Ka ci abincin nan kai ya wuce.
Kar ki damu, zan cikin san bana cin abinci da zafi.
To, bari in shiga in baka ka ci abinci.
Kin dai ki zama mu zanta ko?
Za mu zanta, ai muna da sauran lokaci.
To shikenan.
Ina zo.
Hello Hubbi, ya hanya?
Ga mu nan mun kusa gida.
Kun dawo kuna ina?
Muna dab da kura.
Kura, ashe kun kusa isowa.
Sanda muka waya ɗazu, muna gwarmai. Nan da minti 30 zan ƙara suna iya.
Allah ya tsare hanya.
Amin yar aljanna.
Ya ake ciki?
Suna kura, sun kusa shigowa cikin nan. Don Allah dan Annabi ki je ki ɗauki mutumin nan. Azima ku je duk inda za ku je, don Allah ku bar gidan nan.
Kin ga yanzu nan na kai masa ruwa da abinci, jira kawai nake gama ci in ɗauke shi mu fita.
To gaskiya dai gunda ku tafi.
Yawwa, to alhamdulillah. Yau bari mu ɗanɗana hannun uwar gidata da nake sa rai insha Allah. Ya kamata. Assalamu alaikum. Yaushe? Aina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Azima, don Allah ki je ki duba ki ga mutumin nan ya gama ci. Ku samu ku tafi.
Bari in je in duba.
To.
Azal, azal, azal,
Samir.
Me ya faru? Me ya sami Samir ɗin?
Zo mu je ki gani Samir ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gan shi ko?
To
haka na zo na same shi.
To Azima, me ya same shi? Ko dai bai da lafiya ne dama?
Wallahi ban sani ba. Ko abincin da na kawo masa ma bai ci ba.
Azima, dan Allah ki tashe shi ya tafi. Wallahi idan Jabir ya shigo cikin gidan ne ya ga mutumin na kwance, ban san me zan gaya mishi ba.
Samir! Samir! Samir!
Ki tashe shi, Azima.
Inna lillahi, mun shiga uku. Samir, kin gani ko motsi ba ya yi?
Bari mu gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima, ko numfashi baya yi. Azima, baya numfashi.
Kina so ki ce min ya mutu kenan?
Ban sani ba, amma baya numfashi, Azima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Azima, ba ke kika shiga uku ba, ni na shiga uku. Yanzu idan Jabir ya zo ya kalli gawa a kwance a nan gurin, ya zan yi da shi? Me zan faɗa miki, Azima? Na shiga uku. Inna lillahi. Ana kiran wayar. Kar ki ɗauka, kar ki ɗauka. Bashi ya mutu da kansa, bashi ya mutu da kansa.
Wannan ya shiga rubi, ina sa wayan ne? Kiran mutum ba ɗaga. Wannan ya shiga rubi, ana ta kiran shi, na aji waya ne.
Nadiya, bari in ɗauki wayar sai in kirawo abokinsa ya zo ya ɗauke shi.
Ki kira shi ki ce mishi me?
Gaya mishi bayi da lafiya, ya zo ya ɗauke shi ya kai shi asibiti.
Haba Azima, ni fa ba yarinya bace, ko da yayana zai mutu a asibiti a gaba na rasu, wallahi wannan mutuwa yayi.
Ya za ki ce ya mutu? Me muka masa da zai mutu?
To ko mun mishi wani abu ko ban mishi wani abu, to wallahi dai wannan mutuwa yayi. Kuma wallahi tallahi idan Jabir ya zo gidan nan ya ga wannan abin, shi kenan ne kan na shiga uku. Yanzu kin san me, Azima, mu nemi inda za mu shiga mu ɓoye shi kafin Jabir ya shigo cikin gidan nan.
Ina za mu kai shi? Ina za mu ɓoye shi? In mun ɓoye shi na tsawon wani lokaci za mu ci gaba da ɓoye shi? Gwara kawai mu fito mu faɗa wa duniya gaskiya, tunda ba mu mun ka kashe shi ba.
Saboda ba a gidan ki ya mutu ba ko? Saboda ba a gidan ki ya mutu ba. Shi yasa zaki ce a fito a gaya wa mutane gaskiya. Tabbas idan Jabir ya zo ya ga gawa a cikin gidan nan, wallahi aure na ne ya mutu.
Jabir zai fahimta tunda ba mu muka kashe shi ba.
Ina zai fahimta? Wannan mutumin likita ne, ba mu da alaka da shi, ba mu da wata dangantaka da shi. Idan mutane suka gane, aka yi bincike, aka tabbatar da a gidan nan ya mutu, wallahi cewa za a yi halina da naki duka ɗaya ne. Idan mazajen ba sa da maza muke kawowa.
Nadiya, Nadiya, yanzu dan Allah ya za mu yi?
Shikenan. Asiri na ya tono. Wallahi ya dawo. Jabir ya dawo, Azima. Shikenan, aure na ya mutu, na shiga uku.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa kake nema?
Na zo gurin Dr. Samir ne da Allah.
Oh, wanda ya zo wajen Azima?
Eh, shi.
To ai ya tafi tun ɗazun.
Ya tafi?
Ya tafi.
To ai mun yi da shi zan dawo fa, bai kamata ina ta kiran shi bai daga ba, wannan motar ce fa.
A'a, to ba na riga na ce maka ya zo ya tafi, kuma ya riga ya tafi. A'a. Abokin shi ne, abokin shi ne. Shi yake ta kiran shi a waya.
Yanzu yana ina?
Na ce mishi ya tafi, kila ya gaji da jiransa ne ya yi tafiyarsa. Haka na faɗa mishi.
Hello, honey?
Ba wani honey. Ki san halin da nake ciki kuwa? Ina da jiran ki tun ɗazu. Ina cikin matsala ne fa. Akwai forms da nake so in ɗauka a gida. Ana ci ana jira na office. Kuma kina ya faɗi, na gaya miki. Idan ba za ki dawo ba ki gaya min mana, ni ki gaya min inda ke yanzu in karɓa.
Gani nan zuwa, kai haƙuri, kai haƙuri.
Tun da zan abin da ke gaya min kenan, ga kenan zuwa. Don Allah ki zo ki bani makullin nan in je in buɗe da ki abin zan ɗauka.
Kai haƙuri dai, gani nan zuwa.
Aikin banza, aikin wofi. A ce mace ba ta da abin yi sai yawo, ba ki nan ba ki can. Kila ma tana can ta samu guri ta zamanta.
Aiman.
Na'am, wace ce?
Ni ce Fatima, wacce take aiki tare da Dr. Samir.
Ok, Fatima, ashe ke ce, ya aikin?
Alhamdulillah, dan Allah kuna tare da doctor ne?
Eh, muna tare da shi, ya dan shiga wani gida ne, shi nake ta jira ma ya fito mu tafi.
Ina ta kiran wayan shi baya ɗauka. Gashi patient suna ta jiran shi a asibiti. Ana buƙatar shi da gaggawa.
Wallahi ni ma dai Fatima na ta kiran shi bai ɗaga ba, amma zan ci gaba da kiran shi, idan ya ɗaga zan gaya masa cewa sai ya kira ki.
To shikenan, nagode.
Ok, to ba damuwa. A'a. Wai me yake faruwa ne? Shi wannan Samir ya shiga wannan gidan shuru shuru ya ki fitowa har yanzu. Ha! In ya san bai tashi tafiya ba, ai sai ya gaya min kawai sai in wucewa ta abuna mana. Haba, na ta kiran mutum kai ka ɗaga ba ka ɗaga ba? Haba.
Wai. Wai.
Jabir. Hello, my dear. Har kun shigo?
Eh, ga mu ana Ibawa. Ga nan zan ajiye Abba a layinsu in ƙaraso gida.
To shikenan, sai ka ƙaraso. Azima, mu samu mu kawar da gawan nan. Ga Jabir nan yana zuwa shigowa cikin gidan nan.
Ina za mu kai shi?
Leƙa ki ga waje ko akwai mutane.
Zan ji duba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin kaddara ce. Azima, akwai mutane a waje ko?
Akwai, abokin shi yana nan har yanzu bai tafi ba.
Bara in je kawai in kore shi saboda ba yadda za a yi mu fita da gawa daga gidan nan yana wurin.
Ah, kar ki fita. Don wallahi in kika fita yanzu, dama yana zargin yana cikin gidan nan abokin nashi. To wallahi in kika fita yanzu zai gasgata abin da yake zargi.
To yanzu so kike kenan Jabir ya shigo cikin gidan nan ya ga gawa a falonsa?
Dole za mu san yadda za mu yi da gawan nan. Ɓoye ta za mu yi a cikin gidan nan.
Cikin gidan nan?
Ba mu da lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zaman zama na Azima, kika biyo ni har cikin gidana, kika janyo min masifa da bala'i.
Ni ma inda na san zai mutu a nan, zan kirawo shi har ya zo ya mutu mana a nan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima, tsaya. Ina zuwa. Ina zuwa.
Baiwar Allah, don Allah likitan bai dawo ba ne?
Ya haƙuri ne mama, yanzu zai dawo, yana hanya.
Yata ce ta suma tun da muna ta jiran shi bai shigo ba, baiwar Allah, da Allah ki taimaka ki kira min shi. Don Allah.
Gashi nan yanzu zai dawo insha Allah.
To.
Mu je mu fara gani.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mallam, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya kake tsaye nan tun ɗazu nake ta ganin zirga-zirgan ka?
To me faru?
Ka yi haƙuri. Saboda unguwa ana ɗan mana ɗauke-ɗauke ne haka. To shi sa muka kwamiti muke tunanin duk wanda muka gani muke tambayan shi, ba mu san shi ba, waye shi, me yake nema.
A ni kawai na zo neman wani ne kawai.
Ok, a cikin gidan nan?
Eh.
To ka shiga cikin gidan mana ka duba shi.
To ba damuwa, bara kawai ma in koma, in ya so daga bana da kawai in duba shi.
Amma da kai haƙuri fa labai in na ɓata ma.
A kakka ja.
For security ne na tambaye ka.
Ka ba Ba damuwa, ba ka damu, ka damu.
Allah kai haƙuri.
Me za mu yi da bargo?
Nan naɗe shi za mu yi a ciki. Wuri ɗaya ne kaɗai za mu iya kai shi cikin gidan nan. Kawai ina zuwa. Kina ji? Zo ki ga yadda. Kai. Shimfiɗa. Ki ga yadda za mu yi. To, kama ƙafa, kama. Ce ki kama, kamo, kamo.
Nadiya, kina ganin ba wanda zai gan shi a nan?
To, kina da inda za mu ɓoye shi ya wuce nan gurin ne? Na gaya miki nan ɗakin kaya ne. Shi kanshi baya zuwa sai yi wata da watanni bai shigo ba.
Amma dai kin san dole mu nemi inda za mu kai ga wannan ko ba zai yi mu aje shi a nan ba.
To sai mu bar shi tunda bai dawo ba, in ya dawo ya zo ya fita, in ya so sai mu san yadda za mu yi da shi.
Wallahi muna cikin matsala, wallahi Allah.
Haba Azima, matsalar da muke ciki ai tafi ƙarfin ki kira ta matsala. Muna cikin masifa Azima, kuma duk ke kika samu a ciki.
Inna lillahi wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai sani kin gana ta kira.
Kawo, ina zuwa.
A ƙarƙashin zuciyarki akwai damuwa, akwai takaici, akwai baƙin ciki. Amma a fuskarki kina nunar mana da cewa wannan ba komai ba ne. Kada ki manta, wannan babban horo ne kike ma kanki.
Idan har kina so ki ci gaba da kasancewa ƙawata kuma 'yar uwata, to kawai ki amshe ni a matsayin wadda ba za ta taɓa canzawa ba sai idan har Abdulrashid.
To yanzu ina Abdulrashid ɗin?
Badawiya! Badawiya, kin ga wanda nake gani kuwa?
Na sani, wajen mu ya zo ai.
Ba dai har kun gaji da jirana ba ne kuka yanke shawarar tafiya?
Rashida, wannan shine Mahmud wanda zan aura.
Dama kana raye?
Rashida!
Na dawo gare ki.
Badawiya, kin ji abin da ta ce? Shin ta ga Abdulrashid?
Eh, na ji abin da ta ce, amma ni ban ga wani Abdulrashid ba.
To dama kai ma yaya za a yi ka yadda?
Me kuke nufi?
Shine Mahmud ɗina wanda zan aura.
Ba ni ba ne.
Shine Abdulrashid ɗin da nake baku labari.
Ba ni ba ne.
Ba kai ba ne?
Ba shi ba ne.
A'a da Allah, malam, ka gane wacce ake magana akai kuwa?
Na san wacce ake magana, amma ita kuma ban san me take nufi ba.
Dan ƙari.
Wallahi shine.
To amma in shi ne, me zai sa ya ce miki ba shi ba ne?
Anti, wallahi Abdul ne, shine.
Bawan Allah, idan har kai ne, dan girman Allah, dan Allah, in har kai ne.
Ba ma shi ba ne.
Ai gwara a gaya mata gaskiya. Kuma ba ku yadda ba, ko kun yadda ne?
Badawiya!
Ya haka?
Ina shi likitan yake?
Ina Badawiya?
Na ɗauka kawaici da jin kunya zai sa ki nadamar abin da kika aikata, amma kuma gashi babu hakan ko kaɗan a fuskanki.
Ki tuna yadda na ɗauke ki, kuma ki tuna yadda na ɗauke shi. Sai gashi ashe ke ce zaki min yankan baya?
Wallahi.
Ya ka tsaya? Wallahi tallahi ba inda zaka je. In kashe ni ma zaka yi, sai dai ka kashe ni. Dama ai ka riga ka kashe ni, me ya rage? Me ya rage? Ka riga ka gama da rayuwata. Abdul, wai yaushe zaka nuna min kai ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je.
Mu je ina? Wai me yarinyar nan ta miki? Wani zunubi ta aikata da ya kai girman nan?
Kana so ka bani mamaki fa. Kaman kana son ka tabbatar min da wani abu da zuciyana take ayyana mu.
Duk abin da zuciyarki ta ayyana ke ya shafa, bai shafe ni ba. Kin mare ta, bata miki komai. Yanzu kuma kina gani ta faɗi ta suma, kin hana kuma mu je mu cece ta.
Kana nufin ban yi daidai a marin da na yi mata ba kenan?
Me yasa zaki ba daidai ba in ce kin yi daidai? Tsoron ki nake ji? Waye ya gaya miki cewa masoyi yana laifi a mafarkin horon so?
Ni ba masoyiyar ba ce? Ko an faɗa maka a cikin raina babu mahallin inda kishi yake rayuwa ne?
Ke babu wanda ya mare ki, kuma babu wanda ya hana a cece ki a lokacin da kika faɗi. Ki bari mu tafi.
Dama ba tare muka zo ba, tunda har ka zaɓi Rashida, bana buƙatar tafiya da kai a mota.
Na dawo gare ki, na dawo gare ki.
Azal ta zo, addu'a kaɗai ke maganinta. Azal, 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 azal. Komai yayi zafi, Allah maganinsa. Kar ka nuna haufi, kar da ka ƙosa. Allahu na nan musa zuciyarmu, shi za ya da mu a cikin kunci.